Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a yau a sabon bidiyo. A bidiyon mu na yau zan nuna mana yadda mutum zai samu $25 cikin sauƙi ba tare da ya sha wahala ba ta hanyar amfani da wata application ko kuma wani application, wato mai suna Ultra Pro. Abin da ya kamata mu yi shine, kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ka mance da subscribe da liking ɗin wannan bidiyon, sannan ku yi sharing domin sauran ‘yan uwa da su masu gani. Kamar yadda kuma kuka cimma wannan bidiyon, ya kamata a ce kun tura ma ‘yan uwa da abokan arziki ta WhatsApp da chatting ɗinku da kuke da su, ku tura musu su ma su ga wannan bidiyon. Abin da za mu yi shine, kai tsaye za mu koma Play Store, za mu je mu ɗauko shi wannan application ɗin wannan na muku magana, wanda da zaran ka buɗe shi za su baka wannan $25 ɗin. Abin da za ka yi shine, in ka shiga Play Store za mu yi searching, za mu zo kai tsaye za mu yi sai mu yi searching Ultra Pro. Ultra Pro kamar yadda kuke gani za mu yi searching. In ba mu ga Ultra Pro ba, za mu ƙara da exchanger kamar haka, exchange NTS haka. So bayan ka sa haka, sai ka yi searching. Kai tsaye kana yin searching za ta bayyana maka wannan fuskan. Ga wannan exchanger ita nake magana, wato Ultra Pro Exchanger. Wato exchanger ce ta hada-hada wanda ba a fara aiki da ita ba, za dai a fara on 9 October. Abin da mutum ya kamata ya kai tsaye zai taɓa open. Kai in ka zo za ka ga installing ne, kai sai ka taɓa install. Already ni da yake ina da ita za ta nuna min already in yi install ɗinta, already open za ta nuna min. So kai tsaye zan shiga open, zan buɗe ta, direct za ta buɗe min wannan shafin, zan jira ta ta yi loading. So kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyo. So da fari, bayan na buɗe wannan application ɗin, tana da fuskoki kamar yadda kuka sauran exchanges suna da irin su Bybit, Binance da sauransu. Amma da yake wannan sabuwar exchanger ce, a kai tsaye za ku ga tsare-tsaren ta ba irin na wa'incan ba. So abin da ya kamata ka yi shine, idan ka zo nan za ka zo ɓangaren asset. Idan ka zo ɓangaren asset, za ka ga ya nuna maka $25 ɗin da already ma gashi nan, wannan wani account ne wanda na buɗe. So kai tsaye daga saman nan zan taɓa nan sai in yi log out ɗin wannan account ɗin. So bayan na yi log out wannan account ɗin, za mu yi sabon buɗewa in case saboda wasu ba su iya buɗe shi ba. So farko da ka zo nan za ka sa first name ɗinka, za ka sa first name. Already ni bari in buɗe wani sabo yanzu. So za ka sa country ɗinka kamar da kuka sani, a country ɗinmu za mu sa shi yanzun nan Nigeria ko Ghana kake ko a me yake da suna ko Niger da dai sauran ƙasashenmu na kusa da nan, za ka iya amfani da wannan exchange ɗin. So kai tsaye nan za mu sa phone number, nan za mu sa email. So already ina da email akan wayar, bari in sa wannan email ɗin. So bayan na sa email, nan zan sa phone number. So abin da za mu yi kai tsaye nan za ka sa phone number ɗinka. Bayan ka sa phone number kamar haka, misali za mu yi pasting ɗin phone number ɗinmu. So after na sa phone number, na sa email, za ka sa password a nan. Password ɗin da yake buƙata irin password ne wanda ke da irin characters kala-kala. Misali akwai da sauransu. Misali bari mu sa wannan password ɗin. Yana buƙatan characters, ka ɗan sa mashi wasu characters wanda zai sa da comma da sauransu. Wato ire-iren wannan password ɗin ake so mutum ya ringa sa. Kun gani? Kun ga in kun lura ku ga cewa wannan password ɗin da na sa yana da ɗan sarƙaƙiya da sauransu. So haka ake so ka sa shi. Ga nan sannan ka ƙara da irin wata ƴar a Gmail haka da sauransu. Hakan zai ba su dama su yadda da ka kai pasting ɗin shi. So bayan ka sa wannan, za ka zo ka sa nan referral code. Referral code ɗin nan zan sa muku shi a comment na farko, sannan zan muku pasting ɗin shi, gashi nan a screen nan sa shi, sai kowa ya je ya yi amfani da shi. So wannan referral code ɗin kowa ya je ya amfani. Ku tabbata ga referral code na nan dan muku pasting wanda kowa zai yi using da shi in ya zo. Zan sa muku shi a screen, gashi nan UTX 54 da sauran lambobi, sai ka copy ka yi pasting ɗin shi a nan. So after ka yi wannan, kai tsaye za ka tabbata nan dai ka sa sunanka original wanda ka tabbata da shi za ka yi using. Misali ni zan sa wannan sunan, zan yi using da wannan sunan, so kowa sai ya je ya amfani da shi. So bayan na taɓa, kai tsaye na taɓa na register. So after na taɓa register, zan jira shi zai buɗe min kamar haka. So bayan ya nuna min "Kindly check your email", so kai tsaye zan koma email ɗina, zan koma zan ga an tura min OTP kamar haka. So mu koma email ɗinmu mu duba. So kai ma za ka iya zuwa kai haka, kai ma za ka je ka diba email ɗinka, za su tura maka wasu ƴan codes ne, code ne ba su ƙwara shida ba zuwa biyar. So kada ku mance da Allah da subscribing. Har yanzu ina tuna muku, kada ku mance da subscribe da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Na tabbata da duk wanda ya kawo wannan gaba a wannan bidiyon, he is serious, yana da serious akan samun kuɗi online. So kada ku mance da liking da sharing da subscribing. A gashi na an riga an tura mana code 1157. Za mu yi clicking a nan, za mu ɗauko wannan code ɗin da aka tura mana. Already ga code ɗin nan an tura mana. Kai tsaye za mu yi copy ɗin shi. Bayan mun yi copy, za mu koma can ainihin exchanger ɗin, wato Ultra Pro, ba za mu yi pasting ɗin shi wannan code ɗin kai tsaye. Bayan mun yi pasting ɗin shi, za mu taɓa verify kamar yadda kuke gani ina yi a gaban ku, saboda wasu ba za su taɓa ganewa ba haka ba. Za ku ga ya ce "Account has been activated." So kai tsaye za mu yi login ɗin wannan account ɗin namu kamar yadda muka yi buɗe shi.
So already gashi nan mun yi login ɗin wannan account ɗin. Bayan mun yi login, zai ce mana zai ƙara tura mana OTP saboda suna da security sosai gaskiya. Dole sai kun ringa amfani da OTP sosai. So za mu kuma mu duba email ɗin mu ko an tura shi wannan OTP ɗin da aka ce an tura mana. Already gashi nan an tura 11:59. So kai tsaye za mu yi clicking akan shi, za mu ɗauko wannan code ɗin da aka tura mana kamar haka. Already ga code ɗin an tura mana, 3882. Bari dai mu yi copy ɗin shi in case saboda mantuwa. So already gashi nan mun sa code ɗin da aka tura mana. Kai tsaye zai, sorry, ya ce okay. Already gashi nan mun riga da mun sa code ɗin da aka tura mana. Bayan ya kawo mu wannan fuskan, kai tsaye zamu duba, zamu ga an bamu 25 USDT. So ina zamu ga wannan 25 USDT ɗin? Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, kafin mu shiga inda zan nuna muku yadda za ku ga 25 USDT ɗin da aka baku, kada ku manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section game da wannan bidiyon. Da Allah ku danna mana subscribe, sannan ku yi liking, kuma ƴan uwanku da abokan arziki share. Abin da zamu yi shine zamu dawo nan ɓangaren asset ɗin nan. Idan muka dawo ɓangaren asset, daga nan zamu ga inda aka bamu $25. Congratulations, gashi nan bamu $25 total asset, an bamu 25 USDT. Yanzu dai gaban ku na buɗe, gaban ku na komi da komi, kuma gaban ku aka bayar wannan 25 USDT. Sai dai inda gizo ke saka shine inda za a cire. Na san ɗan uwa zai so ya ji inda zai iya cire wannan 25 USDT ɗin. A yadda za ka cire wannan $25 ɗin, hanya ce mai matuƙar sauƙi. Already dama shi wannan exchange ɗin ba a riga an yi listing ɗin shi ba, a riga an yi launching ɗinsa ba. Sabon exchange ce aka buɗe, wanda kuma ana kan a so mutane su gama rijista ne kafin a yi launching ɗinta. Wanda za a yi launching ɗinta, kamar da kuka gani, sun ce KYC trading on October 9 3rd. Wato sun ce mutum na iya cire $25 ɗin nan ne on 9 October. Yau da nake muku wannan bidiyon, yau 8 October ne in ba na mance ba. Ok, yau 7 October. So wanda on 9 October, wanda na tabbata da cewa ɗan uwan ya kalli wannan bidiyon from yau gobe kafin 9 October da ya samu yayi wannan abu. Wanda kuma a ranar da za a yi listing ɗin, insha Allah, a ranar da aka yi launching ɗin, insha Allah zan muku bidiyo akan yadda mutum zai cire wannan $25 ɗin. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, kada ka manta da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan da Allah idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka faɗa min ra'ayinka a comment section, sannan ko kuma ka mun dai wani comment wanda hakan ma zai sa in ji daɗi. A daidai da nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a next video. Kada ku mance, wayanda suke buƙata su join ɗin group ɗin, zan sa muku link a description, sannan zan sa musu link a comment na farko. Group ɗin mu a can za ku ringa samun updates kullum kullum. So kada ku mance da Allah a yi joining ɗin group ɗin nan, a can za mu ringa sa update kafin ma mu sa shi a nan YouTube. So a dalilin da nake cewa wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.